Da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Business Online. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha, ka daure ka danna mana subscribe da alaman ƙararrawa. A yau zan kawo mana hanya ce wacce za mu samu $1 kullum ta Allah ba fashi, kullum $1 har zuwa ƙarshen wannan wata da muke ciki, insha Allah. To da farko zan fara ajiye maka link na wannan application mai suna Wikipix, ka je ka ɗauko shi a cikin Play Store ɗinka, sannan ka zo ka yi rijista. Idan ka yi rijista da shi ka gama komai da komai, za ka zo ta nan ƙasan nan, za ka ga inda aka sa me ɗin nan, sai ka zo ka clicking a kan shi. In ka yi clicking a kan shi, shine za ka je za ka ga nan gurin, a nan gurin za su sama login. In ka je kai login ɗin shi, za ka zo za ka yi rijista da komai da komai nashi. In ka rijista ta kammala complete, komai ya zama ready, sai ka zo sai ka ɗan jawo shi saman nan, ta nan ƙasa za ka ga inda aka sa Forex Pay folder. Nan gurin Forex Pay wannan wallet kenan. Sai ka zo a nan gurin za ka zo ka danna. In ka danna, za ka yi creating ɗin wallet ɗinka komai da komai. In ka gama creating ɗin shi, sai ka dawo ka janyo saman nan, sai ka zo nan gurin hakan nan, sai ka zo sai ka yi screenshot ɗin shi. Idan ka yi screenshot ɗin shi, sai ka fita kuma, sai ka fita ka dawo baya. Sannan zan ajiye muku link wanda za ka je za ka ɗauka, shi ma za ka je ka yi searching ɗin wani abu ne. Bayan ka yi searching ɗin shi, sannan za ka je ka tura wa customer care nasu. In ka tura wa customer care nasu, insha Allahu ba dai zan ce ba zai kai 24 hours ba, insha Allah za su samu $1 ka. $1 ka in ka tashi kuma za ka zo za ka same ta a nan gurin ne, nan gurin ne wajen Forex Pay wallet, insha Allah. Kuma za ka iya withdrawing ɗinta zuwa kowace wallet da kake so, insha Allah. To daga can dai zan je zan nuna mana, zan ajiye mana link na wannan website da wannan application a description na wannan bidiyo, kuma zan sa shi a WhatsApp group namu da Telegram group namu, kuma su ma insha Allah zan ajiye mana su a ƙasan wannan, a ƙasan description in Allah ya yarda. To yanzu za mu minimize, sai mu koma cikin WhatsApp namu, saboda link ɗin da za mu sa wanda mutum zai je ya duba wannan, ya je wannan searching ɗin abin da muka ce zai je searching. In ya searching ɗin shi ma sai ya screenshot ɗin shi. Bayan za ka fara yin screenshot na wannan gurin ne idan ka zo ka yi register, ka sa email address ɗin, ka sa komai, saboda wannan $1 ɗin za a tura ma ita ta wannan ID number ɗin ne. Kun fahimce ni? To idan ka zo ka yi register, ka gama komai da komai, ka yi register, ka yi komai, sai ka zo ka buɗe wannan wallet ɗin. Bayan ka buɗe ta, sai ka zo ka ɗauki screenshot ɗin nan gurin. In ka ɗauki screenshot ɗin, guda biyu ne za ka ɗauki screenshot. Ka ɗauki screenshot ɗin, yanzu za mu je zan nuna muku ɗayan screenshot ɗin da ake so ka ɗauka, su ma ka je ka tura musu. To yanzu sai mu koma cikin WhatsApp namu, saboda link ɗin yana cikin WhatsApp namu insha Allah. Zan je in yawwa. To yanzu gashi mun shigo cikin WhatsApp namu. To direct idan ka zo cikin WhatsApp, za ka ga ga bayanai nan a nan gurin kamar haka. To abin da za ka duba a cikin nan gurin, za ka duba, za ka zo kan nan gurin. Insha Allah zan tura wannan link, zan sa shi a ƙasan description, kuma zan sa shi a cikin Telegram group namu da WhatsApp group namu. Sai ka zo sai ka danna wannan nan gurin kenan, sai ka danna. In kai clicking a kan shi, za ka yi clicking a kan shi kamar haka. Da ya danganta da yanayin browser da kake amfani da ita, zai ɗauke ka je kai ka cikin browser da kake amfani da ita. To da zaran ya kawo ka nan gurin, ko a nan saman nan ko a nan gurin, za ka je za ka yi searching. Bara zan rubuta muku abin da haka za ka je ka yi searching. To sai ka zo kawai sai ka yi clicking ko saman can ko nan gurin dai inda na zagaye, sai ka danna. Mu bara mu yi amfani da wannan, sai mu zo sai mu sa FXMT. Ka tabbata ka riƙe FXMT. Bayan ka sa wannan, sai ka danna nan gurin inda za ka ga an sa search, sai ka yi clicking akan shi haka. Da zarar ka yi clicking, zai kawo ka nan gurin. To a nan gurin me ake buƙatar ka yi? Abin da za ka yi abu ɗaya ne, za ka ɗan yi haka. Kaga ya ɗan yi saman nan ɗan kaɗan, za ka ja shi ya ɗan yi haka, sai ka yi screenshot ɗin shi shi ma. In ka yi screenshot ɗin shi ma, kaga ka haɗa screenshot guda biyu. Ga wancan na ID number ɗinka da kai da wallet address da wallet ɗinka wacce za a tura ma da wannan ɗin nan da $1 ka, sannan ga wannan. Wannan shine aikin da suke buƙata.
Sai ka akwai WhatsApp number da zan ajiye muku tasu, sai ka ɗauka da shi da screenshot ɗin wannan wancan ɗin da wannan, sai ka ɗauka sai ka tura musu. Wannan shine aikin da aka baka, shine ake tabbatar eh aikin da kai kayi. Wancan shi kuma amfanin shine ta cikinsa za a tura ma da wannan dalar. Insha Allahu to duk wanda ya haka zai samu wannan $1 ɗinsa in Allah ya yarda. Wannan ba wani aiki ba ne mai wahala. To idan kun ji daɗin kallon wannan bidiyo, ku daure ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode. Insha Allahu zan ajiye muku WhatsApp number na wannan customer care ɗinsu da za ku turawa, kuma zan ajiye muku da link ɗin nan wanda za ku je ku danna na website, da kuma link ɗin da za ku yi register na wannan application. Na gode.